Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Marafa ya bayyana cewa Tinubu ya yi watsi da waɗanda suka taimake shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Yayin da siyasar Najeriya ke ɗaukar zafi kabannin zaɓen 2027, tsohon daraktan yaƙin neman shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a jihar Zamfara, Sanata Kabir Marafa, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyya mai mulki. A tattaunawarsu da BBC bayan taro da ɗaukacin magoya bayansa, Marafa ya bayyana cewa rashin magance matsalolin tsaro da wulaƙanta wasu jihohi na daga cikin manyan dalilan da suka sa ya bar jam'iyyar. Babban matsayar da muka cimma ita ce mun yi watsi da APC a matakin jiha da kasa bisa dalilai na zaluntar mu da aka yi na karya alkawura da aka ɗauka a lokacin kamfen wadda na jagoranta a jihar Zamfara, kuma muka samu nasara, in ji shi. Marafa ya kara da cewa ɗaukacin jihohi bakwai na arewa maso yamma na jihar Zamfara da Jigawa kaɗai ce Tinubu ya samu nasarar lashe zaɓe a lokacin, amma babu jihohin da aka wulaƙanta kamar Zamfara da Jigawa. Ya kara da cewa duk waɗanda suka wahala da shi su ne aka wulaƙanta, ba a yi musu komai ba, kamar mu a Zamfara inda aka ba mu kaskantaccen makami. Alkawari a harkar tsaro har yanzu ba a aiwatar ba. Misali, an samu wasu kisan gilla a wani yanki da aka gudanar da zaɓen cike gurbi a sati 2 da suka wuce, amma ba a ɗauki mataki ba. Amma lokacin zaɓe sai gashi an kawo jami'an tsaro da yawa, in ji Marafa. Ya kara da cewa babu wani makami da aka baiwa magoya baya na ko na kwana ɗaya, abin da ya ƙarfafa dalilinsa na ficewa daga jam'iyyar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.